Domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi.
Assalamu alaikum rahmatullah. Yan uwana musulmi, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu na gudunmuwar matasa, wanda muke bibiyan matasa wanda suke da daman da za su taimaka al'ummansu kuma suke taimaka al'ummansu. A yau a cikin wannan shiri mun saba kawo muku baƙi ne, ko kuma in ce mun saba kawo muku baƙo. To a yau baƙuwa muka kawo, wanda insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan ba ta dama ta gabatar da kanmu, daga nan kuma sai a cikakken bayanin abin da ya tara mu a nan wurin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aisha Rabi Suleiman.
Malama Aisha, za mu so mu ɗan ji takaitaccen bayanin ki, kuma sannan zan so ki gaya wa masu sauraro abin da ya tara mu a nan. Dan ni yanzu idan na ce zan faɗi abin da ya tara mu a nan, a taƙaice je Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
To, abin da ya tara mu a wannan wuri ba komai ba ne illa hijama.
Hijama na.
Eh, hijama zan iya cewa a Hausance yana nufin ƙaho.
Na.
A Hausance ana kiran shi da ƙaho, kuma hanya ce da ake yi ta samun waraka daga cututtuka iri-iri.
Na. Ke me alaƙar
Ok, to ni dai zan iya cewa wacce ta karanci hijama ce da kuma san yadda ake yin shi, a wane lokaci ya kamata a yi shi, sannan wane cututtuka ake wa hijama.
Okay. Wurin likita ne musamman kika je kika koya, ko kuma makaranta, ko kuma dai ya aka yi?
Eh to, gaskiya makaranta na fara, pharmacy na fara studying harkar magunguna. Along the line kuma sai na ga hijama. So sai na shiga makarantar hijama, kamar course na ɗauka a Na karance shi da komai da komai akan shi.
Course kika ɗauka ina nan? Kika yi specializing a kai kenan. To alhamdulillah. To yanzu tambaya na farko da zan fara miki shine, menene shi hijama? Kuma sannan ki ba mu takaitaccen tarihi, tunda na san dole akwai wani silsila asalin shi hijama ta inda ya fito wannan. Ma'ana ƙaho kenan kamar yadda kika ce.
To, hijama dai sunna ce.
Na.
Sunna ce da fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita hanya ce da ake yi ta samun lafiya. Ana amfani da wuƙa ko in ce ƙaramar reza.
Na. Na reza na.
Da kofuna ana yanka jikin mutum a cire jinin da ba shi da kyau. Mafi akasari dai jinin da ba shi da kyau ake cirewa daga jikin.
Jinin da ba shi da kyau. Duk cikin neman lafiya kenan.
Duk cikin neman lafiya.
To malama, menene fa'idojin hijama? Yanzu Malama Aisha, menene fa'idojin shi wannan hijama ɗin?
To, hijama tana da fa'idoji da yawa. Ana yin hijama masu ciwon ƙashi.
Ciwon ƙashi?
Za a iya musu hijama, ciwon kai, hawan jini, ciwon siga, cututtuka da iri-iri. Ana wa masu aljanu ma hijama.
Aljanu.
Ana
To ta yaya shi? Ok. Yanzu ta hanyar hijama, to ba kin ce jini ake fitarwa ba?
Jini ake fitarwa.
To.
To ai ga jinin da ake fitarwa ba wai jini ne kawai za a ce na cututtuka ba. Akwai wanda ake musu jifa a Hausance, tun da dai Hausawa sun yarda da jifa, ana mutum jifa ko asiri.
Jifa,
To duk in aka ciro wannan jini, duk wani abu da ya danganci jifa, asiri da ya danganci dai.
Dama an ce jinnu ma suna bin jikin mutum kamar jini.
Abubuwa haka ana
To duk zai iya yiwuwa kenan duk a fitar da su. To shi a cikin cututtukan nan akwai maganin da shi hijama baya yi?
Eh gaskiya kamar dai yadda muka karanta kuma hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da hijama baya warkarwa. In har ka ci sa'a Allah ya yi warakar cutarka tana ta hanyar hijama, to insha Allah aka yi maka za ka samu waraka.
Ko ni ma yanzu zan iya zuwa mu?
Insha Allah.
To yanzu za a iya mutum zai iya yin hijama ko da bai da ciwo, ko kuma sai lalai mutum yana jinya ne zai yi hijama?
Eh, za ka iya yin hijama in baka da ciwo, saboda ko kaga ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi aka mishi hijama ba ciwo gare shi. Kawai yayi ne.
Yayi ne haka kurin, ba wai don rashin lafiya ba ko na. To idan mutum yana ƙara samun daɗin jikin shi ne ko kuma?
Eh sosai. Ai hijama yana rage stress.
Ok, irin gajiya kenan.
Wanda zaka ga babu abin da ke damun su, kawai dai al'amuran yau da kullum yana sa musu gajiya, unnecessary gajiya. To aka yi maka mutum hijama ka ga stress ɗin shi sun ragu.
To a ko ina kenan a jikin mutum in ya ga dama, ko kuma?
Ina ana hijama.
Haka?
Hijama ko ina ana hijama, babu inda ba a hijama.
Yanzu na cire hulana sai a iya tsaga kaina.
Tabbas ko ina ana hijama.
To shi kenan. Yanzu abu na gaba da zan ce miki shine, hijama shi yana da wani cutarwa ne ko kuma wani illa, side effect haka?
Gaskiya hijama ba shi da side effect.
To, dama akwai abin da bai da side effect ne?
Eh to, shi dai alhamdulillah gaskiya ba shi da
Sorry to say, amma magana ni na faɗa na 'yan science, kuma wannan kin ga is related to addini.
Gaskiya to a dai da muka karanci hijama, muka karance shi, muka iya shi, gaskiya hijama ba shi da side effect.
Ba shi da side effect.
To da kaga masu diabetes ma ba a so suna da diabetes ana yanka su, amma hijama ana iya yanka su.
Kuma cutan ba zai, ciwon ba zai ƙaru ba?
Ba abin da zai
To me sirrin hakan?
Eh to.
Ko kuma kawai dai ya zo a haka Allah ya tsara?
Ya zo a haka. A haka annabi yayi kuma kuma haka kowa yake ci gaba da yi.
Kuma ake yi kuma ake ganin result. To yanzu misali kamar yadda hijama, kamar yadda kika ce ƙaho. To kuma na ga wanzamanmu na gari da sauran mutanen gari, kin ga wanda suke yi, kin ga su ba makaranta suka je ba, wani ma gada yayi. To me bambancin hijaman da su suke da ku kuma wanda ku kuke?
Eh to, hijaman da suke yi za ka iya cewa wasu tun da dai ba karanta suka yi ba. Kawai suna yin shi ne dan akwai wani ƙaho da naga ana yi, kawai suna zama ne su yi ƙahon ba tare da sun bi ƙa'idojin shi ba. Mu kaga yadda muka koyi hijama, dole in za a yi hijama sai mutum yana da tsarki, yana da alwala, sai an sa karatun Kur'ani. Sannan dai ake yi wani.
Na gane.
Dokoki ne a haka aka zo, in dai har hijama na musulunci.
Na musulunci za a yi.
Haka ake yin shi.
To kin ga in mutum ya je wurin wani wanzamin, shi ma wanzamin ma bai da tsarki ma, ballantana ma a yi.
Gaskiya, in dai hijama ne dole sai mutum yana da tsarki.
To shi sa za ki ga yanzu misali idan wancan ƙahon da suke yi, idan suka yi, bai zama lallai ya tasiri kamar yadda ku za ku yi naku tsarin ba kenan. Ko kuma in ce kamar yadda musulunci ya tsara.
Eh, gaskiya, tunda abu ne aka yi shi daki daki, in kuma mutum zai bi yanda aka tsara shi, to insha Allah zai ga.
A taƙaice dai akwai inda mutum zai iya zuwa a mishi ƙaho bai ga result ba. Akwai kuma inda zai je ya ga result.
Sosai.
Tunda akwai ƙa'idoji, duk abin da aka ce akwai ƙa'ida, kin san idan aka saɓa ma ƙa'ida akwai yiwuwar ba za a samu yadda ake so ba. Gaskiya ne. To abu na gaba shine menene shi matsayin hijama, ko kuma in ce meye falalan yin hijama a musulunci? Yana da wani falala ne?
Eh to, falalar shi za a iya cewa hijama sunna ce. Tunda sunna ce to Sallallahu alaihi wasallam, to kaga.
Sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi bayan kasancewar shi sunna, yana da wani matsayi ne haka a musulunci wanda za a ce duk ma'aboci wanda yake yin hijama yana da wani matsayi na daban? Kamar yanzu misali kin san akwai aikin da za a ce manzo sallam ya yi sunna ne, sannan kuma akwai bayan kasancewar shi sunna zai ce idan ka yi abu kaza kana da kaza, ko kuma idan ka yi kaza kana da kaza.
Eh to, gaskiya shi dai a sunna shi.
A sunnan shi Gaskiya ne.
Sunna kawai.
To shi
Sunna ce ta manzon Allah, kuma kaga duk wanda yake koyi da
Gaskiya ne.
manzon Allah sallallahu
To malama, ke an taɓa miki hijaman ne?
An taɓa min hijama. Ai duk wata ina yin hijama.
Duk wata?
Duk wata.
To kina ganin result?
Insha Allah.
To ai idan kuma duk wata sai ki bi jikinki duka ai a tsatsaga.
To ai kaga shi annabi da ya tashi ƙarshen wata yake yin hijaman shi. Duk wata kuma yana yi a ƙarshen wata a ranaku guda uku.
Ok, akwai specific lokacin ma da ake yi ne?
Ranaku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in har kai hijama a ranakun ne, to insha Allah za ka ga waraka.
To wasu ranaku ne wannan?
Akwai 17 ga wata na musulunci, kalandar musulunci.
Na musulunci, eh.
19 da 21 na kowane wata.
17, 19, 21. Kinga ko banza, ko kuma in ce ba banza in ce ba, ko gaske dai ni ma na ƙaru. Daɗin hira da masana kenan. Saboda at least mutum shi ma zai ƙara ma kanshi ilimi. To ke yanzu misali idan kamar ni, idan ina so kawai in rage stress ko kuma in rage wani, ko kuma haka kure in yi saboda sunna, a ina ya kamata mutum ya fara yi?
Eh to, gaskiya in na sunna ne a wuri huɗu ake yi, kuma a baya ake yi.
Ok, a baya ne?
Da ƙasan wuya, sai inda ya bi shi, sai ƙasan gefen nan da na nan.
Eh, na gane.
Su ne wuri huɗu da ake na sunna.
Na sunna kawai.
Eh, ba tare da mutum yana da wata cuta ba, kawai haka nan yana so a mishi.
Haka kurum.
Su ake kira sunna points.
Ok. To shi kenan malama. Yanzu bari mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah muka huta sai mu dawo mu ci gaba. ‘Yan uwana musulmi, bari mu je hutun rabin lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi.
To malama, yanzu da ni da masu kallon mu da sauraron mu duk mun tarkato mun dawo wajenki. Muna so ki ba mu bayani cikakke yadda ake yin shi wannan ƙaho.
Hijama ana yin shi a kashi uku. Akwai wanda ake kira wet cupping, akwai wanda ake kira dry cupping, akwai kuma fire cupping.
Wet cupping. Fire cupping. To da Hausa fa?
To da Hausa za a iya cewa a hijama wanda ake fitar da jinin da kuma wanda ake yi ba tare da jini ya fita ba, shine dry cupping. Sai kuma wanda ake amfani da wuta.
Da wuta.
Shine fire cupping. Eh, to wanda aka fi amfani da shi ne gaskiya a wet cupping, wanda ake
Shi ne wanda ake fitar da jini.
To in mutum ya zo ya ce maka yana so a mishi hijama, in ba wata cuta gare shi ba, to ana mishi sunna point, su ne points ɗin da na gaya maka guda Eh, za kuma cups ɗin size size ne.
Guda huɗu, eh.
Cups, muna da cups guda shida. A size 1 dai zuwa 6.
To me bambancin size ɗin? Akwai wani?
Bambancin su girma ne.
Ok, kawai wani ya
Eh, girma ne, sannan kuma kowane number akwai a inda ake saka shi. Kamar size 1 shine ƙaramin ciki, shine wanda ake amfani da shi a ƙafa.
Ok, in na fahimce ki, ba wai kowane size ne ake sa shi a kowane wuri ba.
Size ne. Sannan akwai kuma a cikin sizes ɗin akwai wanda ake wa maza amfani da shi, akwai kuma wanda ake wa mata amfani da shi.
Ok, na gane.
Size 1 dai shi ake amfani da a ƙafa.
To akwai general ne wanda?
Eh, akwai general, shine size 5.
Size 5 zai
Eh, wanda a ko ina za a iya saka shi.
Kin gani, na taɓa zuwa a mun ƙaho a ƙafa, kin ga ƙafafuwana duk an taɓa mun. Amma normally an mun da cup ɗin ne da kike magana. To amma kuma mutumin ma cup ɗaya yake da shi gaskiya.
Eh, gaskiya size size ne. Bayan size size ma guda shida, 1 to 6, akwai guda ɗaya da ake fita da shi specifically. Shi ba shi da number. Kawai ana kiran shi knee cup, na gwiwa ne.
Ok, knee cup.
Shape ɗin shi ma daban ne, kamar yadda gwiwar mutum take haka shape ɗin shi yake. To ka san gwiwa ƙashi ce.
Ƙashi ne. A ni ba ma ta sama ba ne, ta ɗan baya ne nan. So da ya mun da yamma ni da na je ma tambaya na yake wai a ina nake so a mun. To kin ga wannan tun daga nan na gane to wannan mutum ya ɗan je neman lafiya kuma.
Eh, gaskiya in dai mutum ya zo maka da cuta, to ya kamata ka fara tambayar shi wata cuta za mu. Sannan dole ko da ya faɗa maka cutar, dole ne, ƙa'ida ne, in har mutum za a yi mishi hijama, dole sai an mishi sunna point. Ko da yana da cuta.
Ko da yana da cuta kafin a yi kafin a yi na cutan sai an yi mai sunna point.
Ko da yana da cuta sai an mishi
A taƙaice dai in mutum ba farkon yin ƙahon shi ba ne, sai ya fara da wayannan sunna point ɗin tukuna.
Ai ko wannan watan ka zo na maka hijama, sai na maka sunna point. In kuma ka kuma dama wani watan, shi ma sai na maka sunna point.
Kin ga mutum ba zai wannan ba kenan. Ba zai dai iya sallah ba sai ya alwala.
Gaskiya kan ba za ka zo kawai ka ce kana so a maka hijama a ƙafa kawai.
Eh, to ina jin ki malama, yanzu kin ce mana akwai size 1 to 6.
Eh, akwai size 1 to 6.
To, muna jin bayani.
To, misali zan yi, bari in ɗauki ciwon ƙafa.
Eh na.
In mutum ya zo za a mishi hijama na ƙafa. Za a ɗauki kofi size 5 guda huɗu. Da su za a yi maka sunna point, sai kuma size 1 guda biyu.
Eh, na gane.
Su ake yin na ƙafa.
Guda biyu. Na ƙafa, eh.
Eh, farko akwai mai da ake shafawa. Man ana haɗa shi da habbatus sauda da zuma. Za a haɗa shi da shi ake shafawa.
Natural abubuwa ne ma ke.
Eh, su biyu kawai. Su biyu. Ana kiran man hijama oil.
Hijama oil.
Eh, shi za a fara shafawa a gurin, sai a saka kofi. Akwai pump ɗin da ake sakawa. Da shi za a zuƙo.
Za a zuƙo wurin, eh.
To duk wani jini mara kyau zai tattaru ya zo inda cup inda aka sa pressure a kai nan jini, duk wani jini dai mara kyau na area da ake so a fita shi zai zo gurin.
Inda cup ɗin yake, Zai zo.
Sai a bari kamar yayi 5 to 10 minutes haka. Lokacin duk jinin da ake buƙata ya tattaru ya zo gurin. Sai a cire cup ɗin. To dama da blade ɗinka.
Da blade, eh.
Eh, to ita blade ɗin na gaskiya ba a sharing, ka san.
Eh, saboda eh, gaskiya ne.
Kowa da tashi.
Kan wani infection da abin wani.
To ko su cuts ɗin gaskiya sun bambanta. Akwai cuts ɗin da ake wa maza, akwai wanda ake wa mata.
Wanda ake wa mata, eh.
Cuts ɗin maza ya fi girma.
Saboda dai kawai difference ne na lafiya ko kuma yanayin halitta?
Halitta.
Gaskiya ne.
Ya fi danganta da halitta, saboda kaga su maza za su fitar da
A taƙaice dai ilimi ne tsambare cikin wannan.
Sosai. To za a yi, sai a cire cup ɗin, sai a yanka. Ƙananan cuts ne, dan ba lallai ma gaskiya ka gansu ba. Sai dai in an gama ya fara bushewa, sannan in ka taɓa za ka ji.
Ƙanana sosai. Za ka ji alamun su.
Amma in ka ƙura ido ka ga cuts ɗin gaskiya.
To shi yana da wani zafi ne sosai ko kuma
Eh, to ya danganta da yadda mutum yake ji.
Saboda in shirya ko da zan zo a mun kar in ji zafi sosai.
In mutum yana da jin zafi, wasu tun kan a saka ma za ka ga sun fara.
To amma normally ke a naki ganin yana da zafin da za a ce wai mutum ya
Gaskiya ba shi da
To ya yake da allura?
Sanda aka fara min ma.
Ya yake da allura? Ke ne kake sai kina so in zo, sai na zo kuma in ji jiki.
A gaskiya Eh, gaskiya allura ta fi zafi.
To shikenan. Yanzu to kin ga wannan procedure ne da ake yin shi na wet cup, wet cupping kika ce ko? Shine wanda ake fitar da jini, jinin mara kyau ko? Kuma ana yi wa kowane cuta shi?
Shi ne ma.
Shine general wanda babu wani wannan. To shi kuma wanda kika ce dry ɗin fa?
Eh, dry, ka san akwai wanda suke tsoron yanka. Wanda suke tsoron yanka kuma suke so A musu ƙaho.
A yi ƙaho.
To shine ake amfani da dry cupping. Ana kiran shi ma massaging.
Massage.
Kamar massage ake wa jikin, saboda kawai za a shafa mai ne, a saka cup, sai a yi rinka moving cup a jikin mutum.
Na san,
Ba yanka, kawai za a yi ta moving cup ɗin.
No need jinin ya fita kenan.
Eh, ba a fitar da jini. Shi yasa ake kira shi dry cupping, saboda babu.
To amma shi wannan ana yi wa kowane cuta?
Eh, gaskiya ba a yi wa kowace cuta. Kawai dai wannan za a yi sha wannan.
Me yasa shi ma to aka ba shi suna cupping, aka ba shi suna ƙaho?
To shi ma ana amfani da kofuna.
Kawai shi kofin ne yasa?
Eh, ana amfani da kofuna kuma duk da dai aka faɗi hijama, dole da ma an san akwai
To yanzu akwai wani cuta ne da mutum ya zo da shi sai a ga ya kamata a mishi na mishi?
Eh.
Kamar wani cuta?
Dama kowanne in mutum zai zo gurin mu, sai mu tambaye shi wace cuta zai zo da, ko kuma kawai haka ne
Kamar dai asibiti dai mutum sai ya express.
Mutum ya faɗi cutar shi, to ni sai mishi recommending, ko kuma duk wurin wanda ya je sai ce mishi tunda wannan cutar gare ka, ya kamata a yi maka wannan ko a yi maka
Counseling kenan. Kuma fire cupping ya yake yi, me bambancin shi da sauran ƙahon?
Eh, shi ma fire cupping kamar dry cupping ne, tunda shi ma baya fitar da jini gaskiya. Amma dai ana amfani da wuta.
To ya ake amfani da wutan? Kalmar wutan ne nake so in ji, ta yaya ta samu?
Eh, to shi cups ɗin shi ma gaskiya da ake amfani da daban ne.
Ok, daban ne?
Glass cups ake using. Glass ɗin mai ƙarfi sosai. Eh, su ake amfani, za a ɗauki cotton.
Ok, auduga, na gane.
Eh, a sata a cikin spirit. In ta jiƙu, sai a amfani da scissors mai tsayi, sai a ɗauko. Sai a using lighter a kunna wuta. To in ka riƙe cup ɗinka a ɗaya hannun, ka riƙe lighter a ɗaya ɗin, scissors ɗin mai wuta, sai ka sa, in ya ɗau zafi sai ka sa a jikin mutum. Kana sawa a jiki zaka ga kofin ya riƙe fatan.
Shi wanda ya yi, me zan ce, shi majinyacin, shi na fara tunani kina cikin wannan bayanin.
Gaskiya ni a ganina ma fire cupping duk ya fi rashin zafi.
Yeah.
To ai ba wai wuta ake sa directly a jikin mutum.
To amma ai glass ɗin zai consuming heat.
Ai ba a barin shi ya zafi. Ko ya ɗan yi ɗumi aka sa a jikin mutum, zai kama fatan mutum.
Kawai dai ɗumi. Yanzu idan na zubar da ruwan nan, na sa wannan ya ɗumi, na sa, zai kama?
Eh. Eh, a'a. Eh, to ban taɓa gwada da wa'innan kofunan ba, amma tunda dai glass ne kuma aka sa musu wuta za su riƙe heat.
Wanda Experiment ne dai kawai can.
Aka sa a jikin mutum sai su releasing heat ɗin.
To shi kuma idan an yi sai a yi ya kenan?
Eh, shi kawai shi ma kamar na gaya maka kamar dry cupping yake. In aka sa shi ma sai a moving cups ɗin a jikin Eh, a area inda yake da ciwon sai ana moving a jiki.
A jikin mutum? A haka mutum zai samu relief, ya samu
In aka yi moving for kamar aka yi 5 minutes ana moving, sai a bar shi a jiki. Zai sticking ya tsaya a guri ɗaya. Kamar na wasu 5 minutes ɗin sai a cire shi kenan.
To shi akwai wani specific cuta ne da ake musu wannan ko kuma kamar wanne kenan?
Kamar infertility, rashin haihuwa. Eh, su ake wa fire cupping, da kuma in mutum yana son rage ƙiba. Yana son Yana ƙona fat.
Yana ƙona fat kenan. To ni ma ina da mutum ɗaya wanda zan kawo.
To shi kenan.
Kamar yadda kika ce a baya, kin yi magana akan kin fi recommending, kin fi ganin, kin fi ba wa mutane shawaran kan cewa su yi fire cup ɗin kamar yadda kika ce, wanda ake yi da wuta ko?
To kaga shi saboda mutanen da suke tsoron yanka. Na ɗaya. Sannan kuma shi gaskiya fire cupping ma in general ya fi rage stress akan kowanne cupping a cikinsu. Ko ya aka samu ka ko cup ɗaya ne, zaka ji kamar an sauke maka wani nauyi daga jikinka.
Yana rage kasala da lalaci dai da sauran abubuwa.
Fire cupping ne.
To shi sa kika fi
Banda specific abubuwan guda biyu da yake yi, kaga yana rage sa burning fat, sannan kuma na rashin Wanda ba sa haihuwa.
Na haihuwa.
To generally gaskiya fire cupping yana da daɗi a jiki, zaka ji ana maka shi. Ko cup ɗaya aka sa maka zaka ji.
Eh, zaka ji. To yanzu wannan abu na gaba shine kamar yadda a baya muka yi magana, akwai kwanakin da ake yi. To hakan yana nuna cewa idan mutum ya yi a wanda kwanakin da ba wanda kika faɗa ba, akwai yiwuwan ba za a samu result ba kenan.
A'a, su ma za a samu.
Kawai dai ana bin sunna yadda take.
Tunda sunna ce kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sa a wannan kwanakin. To preferably ya fi dacewa a yi sa a wannan kwanakin, amma ba wai yana nufin in baka yi sa a kwanakin ba ma ba za ka samu result.
Gaskiya ne. To kin san a sunna na rayuwa aka ce duk abin da ka ga yana da Hassan to yana da Husaini. Komi yana da opposite ɗin shi, sama, ƙasa, gabas, yamma, kudu, arewa ko? To shi yanzu kin ce ƙaho akwai ranakun da ake yi. To akwai wani su ranakun da aka recommend wanda ba a yin su? Kamar yaushe da ranar Laraba. To akwai wani sirri bayan hakan ko kuma dai kawai?
Eh to, akwai wani hadisi da aka ce ya danganci dalilin da yasa ba a yi shi ƙaho ranar Laraba.
Ba a yi, eh.
Saboda hadisin ya ce a rana aka jarabci Annabi Ayub alaihi salam.
Annabi Ayub, okay, da rashin lafiya ko?
To shi yasa gaskiya ba a son a yi ƙaho da wannan ranar.
Kamar dai da aka ce ba a son yin azumi ranar Juma'a idan kai suka haɗa da Asabar.
Da Asabar, to shi ma gaskiya haka. Dan in kai ma ƙaho ranar Laraba, ba a faɗi specific ba, amma an ce in kai ƙaho ranar Laraba to ka jira yi. Hausa zan saka to.
Faɗa da Turanci.
Akwai wani abu ne da zai iya. Akwai wani misfortune da zai iya samu.
Da zai iya faru samun mutum. Akwai wani abu da zai biyo baya, ko da ke nima ba Hausan ba ne da na san.
Talata. Ranar Talata ne mafi dacewa bayan sallar magariba.
Za a yi.
Kar a ƙara yin hijama har sai ranar Alhamis da safe.
Ok. Kin ga dama lokacin ranakun musulunci yakan fara daga magariba ne ko?
To daga magariba dai Talata har zuwa Alhamis da safe Bayan ƙaho.
Bayan ƙaho. To yin emergency ne fa?
Gaskiya ko emergency ne.
Idan yanzu mutum yana so ya yi ƙaho, aka ya zo ya same ku, to akwai lokaci ne wanda a cikin ranar da ake so a yi da safe ko da rana ko da yamma?
A'a, babu. Kawai dai abin da muke gaya mutum ya ce mana zai yi ƙaho, shi ba a yin ƙaho in mutum ya ci abinci. Kamar mutum zai yi azumin awa 3. In har mutum ya ci abinci to dole sai ya jira awa 3 kafin.
Awa 3, eh, abincin ya digesting kenan.
In kuma da bai ci abinci ba to shine dama kawai kana da alwala kuma dole sai a empty stomach baka ci abinci ba.
Empty,
In kuma ka ci to za a bada awa 3 abincin ya yi digesting.
To bayan an gama akwai jinya ne da mutum zai ko kuma kawai mutum zai ci gaba da harkokin shi?
Gaskiya ba jinya, sai dai in ka san blades ɗin da ake amfani da ana yankawa kala-kala ne. Wasu in aka yanka suna barin tabo mai daɗewa.
Eh, na gane.
Wasu kuma ana yankawa kwana 2 za ka ga komai ya dawo daidai.
To yanzu Yanzu malama ana nuna min lokaci yayi, kafin mu je a gurguje ina so in ji kina yin ƙaho ne wa mutane ko kuma dai kawai baki riga kin fara ba?
Ba ciwo ba komai. Eh, gaskiya ina wa ƙaho wa mutane sosai.
Kina wa mutane ƙaho? To ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin gudunmuwar matasa, wanda inda yau muka tattauna da Aisha Rabi'u Suleiman, wanda ta kasance ita gudunmuwan da take ba wa al'ummar mu shine yi wa mutane ƙaho domin su samu lafiya. A madadin hukumar Salam TV Nigeria da kuma shugaban shiri Malam Musa Rabi'u Jakada da cameraman Abu Ibrahim da kuma shi mai haɗa hoto Usman Aidatti da dukkanin sauran wanda suka bamu gudunmawa irin su Ahmad Bichi da sauran 'yan uwa, muna muku sallama irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu haɗu a wani shiri na gaba.
Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi.